Na ga ta kaina, babi na 22. Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk wanda ya san Nadiya ya san bata iya sakowa daga sama. Kukan ma kasawa na yi, sai salati nake. Har komawa nake gidan na shiga ɗakina na ga ko zan ganta. Har zazzaga kayan wardrobe ɗina na yi ko shigewa ta yi, amma ba Nadiya, babu labarinta. Humaira kuwa har ta gaji da kuka ta yi shiru a bayan Zahira da ita ma ta hau kuka. Sosai nake mamakin Umma da ta kasance kakar Nadiya da bata nuna ta damu da neman da muke wa Nadiya ba. Hasali ma tea da na dafa suka zubo ita da Hindatu da ƙwai, suka ɗauko gwangwanin madara da na Milo suna shirin haɗa shayi su sha. Waje nake so na sake yi, amma na tsinci kaina da nufar wajensu, sabida daga murmushi da na ga Umma na min yasa na san tana da masaniyar inda ƴata take. A gaban Umma na je na zube ina, "Umma, dan Allah na haɗa ki da wanda ya halicce ki, ki gaya min inda Nadiya take. Umma, daga ɗakina ta fito, kuma kuna zaune a nan ta fito daga ɗakina. Dan Allah Umma, ki min komai, idan ta kama yau na haɗa kayana na bar gidan nan, wallahi zan haɗa. Dan Allah ki dawo min da Nadiya, na tuba. Umma, Nadiya bata miki komai ba, ni na miki. Anti, dan Allah ku yi min rai, kar ku yi wa ƴata komai." Nace ina ƙoƙarin kamo hannun Hindatu. A daidai lokacin da Nasir ya shigo da sauri, kana ganin sa ka san hankalinsa a tashe yake. Turus yayi a gabanmu yana yi wa Umma da Hindatu wani irin kallo da ya ga kayan shayi a gabansu. Cikin wani irin murya ya fara magana yana, "Umma, anya ke kika haife ni kuwa? Umma, anya gaskiya Abba da Baba suka gaya min da suka ce ke kika haife ni Umma? Umma, ƴata ce fa ta ɓata ake neman ta. Umma, jini na fa, ƴata da ta kasance jika a gare ki, ita ake nema. Umma, kika zauna ke da wannan tsinanniyar za ku haɗa shayi ku sha. Alamar ba abin da ya shafe ku. Umma, wallahi ba Na'ima kika tsana ba, ni kika tsana. Dan da kina ƙaunata ba za ki rinƙa min abin da kike min ba. Za ki so farin ciki na Umma. Maƙota da masu wucewa ma suna tsayawa saboda su taya ni neman ƴata. Amma ke kin zauna za ki sha shayi. Wani irin kallo kike so a miki? Umma, ga waɗanda suka san ke mahaifiyata ce. Umma, ko da baki haɗa jini da ni ba, bai kamata a ce mutum mai rai sukutum guda ya ɓata ba tare da kin nuna damuwarki ba Umma. Umma, lamarinki ya daina bani mamaki, ya koma bani tsoro. Umma, insha Allahu zan ga ƴata kuma zan kawo ƙarshen komai dan na gaji Umma." Daga haka yayi bal da flask ɗin gabansu ya shige ɗaki. Ya canzo kayan jikinsa ya fito da sauri, hannunsa ɗauke da makullin motarsa da ƙaramin fasfot ɗin hoton Nadiya da aka mata lokacin da za a saka su a makaranta, ya fice da sauri. Ni kuwa na durƙushe a wajen na cigaba da kuka na. Kasa yarda wai Nadiya ta ɓata, yarinyar da na yi wa wanka da hannuna ko wando babu. Maganar da Umma ke yi cikin huci yasa na tsayar da kuka na ina kallon ta. Yau ni Nasir yake ɗagawa murya yake min ihu saboda ƴarsa ta ɓata. Lallai Nasir yayi nisa, ba ƙaramin asirce shi wannan tsinanniyar ta yi ba. Ba dai dan Nadiya kike wannan kukan ba? Dan Nadiya Nasir ya min ihu. Ina mahaifiyarsa. To ba sai ku ganta na gani ba? Duk wannan abun fa laifinki ne Hajara, ke kika bar yarinyar nan ta zauna da shi har yanzu, har ta juyar masa da ƙwaƙwalwa. A ce yau sati 2 da auren mu ya kasa kallon inda nake, tsabar wannan ƙanjamammiyar ta asirce shi. Ki bar wa Umma komai ta miki maganin shegiya. Tace tana jefo min harara. Umma kuwa ta yi wani irin murmushi ta miƙe tana ƙoƙarin shiga ɗaki. Da sauri na riƙe ƙafarta na saki ihu ina ta taimaka ta fito min da ƴata. Wallahi idan Nasir ne zan rabu da shi a yau. Ture ni tayi ta shige ɗaki. Zahira da ke laɓe a bayan ƙofar ɗakina ta fito, ganin ina ta rusa kuka ina kiran sunan Allah da na Nadiya. Ba irin tunanin da bai ɗarsu a raina ba, kar dai su Umma kashe min Nadiya suka yi. Zahira, Humaira ta miƙo min da ke ta tsala kuka. Daga ita har Minal ba mai kaya a jikinsu. Sai Zahira. Karɓar Humairan na yi na sa mata nono a baki. Take ta karɓa. Na umarci Zahira da ta ɗauko wa Minal kaya ita da Humaira. Tana tashi Maman Manir ta shigo ita da wasu maƙotana. Wasu ma ban san su ba, duk sun zo min jaje. Sai ƙara tambaya ta suke, ta ya Nadiya ta ɓata, ban ma iya musu magana ba.
Sai bani baki suke, suna kwantar min da hankali akan za a ganta. An kai cigiya gidajen rediyo har da TV. Da yake Nasir na da abun hannu, duk an raba musu fasfot ɗin Nadiya. Ni dai har lokacin sai na ga kamar zan ga Nadiya ta fito daga ɗakina. Maman Manir kuwa Humaira ta karɓa daga hannuna ta goya ta. Ni kuwa na miƙe na shiga ban ɗaki na ɗaura alwala. Na fito na hau kan sallaya na tada sallah. Karatun sallah ma da ƙarfi na rinƙa yi ina kuka a sujjada. Har na rinƙa roƙon Allah ya kare min ƴata a duk inda take, ta dawo gare ni cikin ƙoshin lafiya. Ni na san su Umma ne suka ɗauke min ƴa. Har tsawon wane lokaci zan rinƙa irin wannan rayuwar? A yau na gaji, wallahi na gaji. Ya zama dole na ɗau mataki. Ina idarwa na fito na yi ƙofar gida inda duk maƙotana suke tsaye. Duk 'yan layin ban gansu ba, sun tafi neman Nadiya. Daidai da masu shaguna duk ba su buɗe ba sabida mutuncinsu. Amma a ce uwar mijina ita tana ɗaka ko a jikinta. Waje ɗaya na samu na zauna ina ta tunanin ganinta, ta inda zan ga Nadiya ta ɓullo. Addu'a kuwa na fili da na zuci haka na rinƙa yi. Lukman da Ɗanladi mai kai su makaranta sun dawo gidan ya fi a ƙirga akan su ji ko an ga Nadiya, amma shiru ba a ganta ba. A haka har yamma ta yi babu Nasir babu dalilinsa. Kuka nake sosai ina roƙon Allah ya kare min Nadiya. Har yanzu na kasa yarda wai daga fitowa Nadiya wanka an neme ta an rasa. Nasir kuwa kuɗi ya saki sosai ya ba da cigiyar Nadiya gidajen rediyo da unguwa-unguwa, har inda ba a yi tunanin zuwa ba. Haka aka rinƙa neman Nadiya da fasfot ɗin hotonta. Sallah ma Nasir ba a nutse yake yi ba. Har kunyar ya ce wa mutane daga wanka Nadiya ta fito aka neme ta aka rasa, sai ka ce wata kaya. A haka suka dinga neman Nadiya kusufa kusufa, lungu da saƙo ƙwaryar Kano ba a ganta ba. Wajen magariba Nasir da wasu 'yan unguwarsu suka tsayar da motansu don su yi sallah a wani unguwa Kawo, da yake unguwar bata fiye cika ba a wannan lokacin, kamar daji ne, sai a lokacin ake yankar fili ake ginawa. Ɗaya daga cikinsu ne ya nausa wajen daji da yayi fitsari, ya fito yayi alwala. Daga nesa da shi ya hango wani ƙaton rafi, ruwa na ta ɗan gudu, gashi wawakeke. Wata 'yar ƙaramar yarinya ta ba da baya tana ɗan jefa abu a ciki, ba kaya a jikinta. Murza idonsa yayi ya sake murzawa. Duk da bai ga fuskar yarinyar ba, sai yake ganin kamar Nadiya. Amma don ya gasgata zargin da yake, a haka ya rinƙa matsawa kusa da yarinyar. Kafin a hankali ya ce, "Nadiya." A hankali Nadiya ta juyo, idonta yayi jawur, hancinta duk majina. Kana gani ka san ta ci kuka ta gode Allah. Wajen a ruwan yake ma da alama ba a fiye wucewa ta wajen ba. Ihu ya saka ganin Nadiya na ganinsa ta fara ƙoƙarin miƙewa tana miƙa masa hannu. Dan dama mai kawo mata ɗauki take nema. Shi kuwa cikin zafin nama ya isa wajenta ya taro ta da sauri, dan ƙiris ya rage ta faɗa ciki. Wani irin ajiyar zuciya Nadiya ta rinƙa saukewa, ta yi lamo a jikinsa. Jikinta yayi zafi zau. Shi ma Salisun ƙanƙame ta yayi, yayi wajen da suka faka motarsu. Da har Nasir ya idar da sallah ya gaji da jiransa. Kamar a mafarki ya hango ya fito da Nadiya rungume a ƙirjinsa. Bai san lokacin da ya nufe sa da sauri yana, "Mai ya same ta? A ina ka ganta?" Ya ce yana karɓa Nadiya daga hannunsa, ya hau tattaɓa jikinta. Inda Nadiya tana ganin abbanta ta fashe da kuka, tana ƙara ƙanƙame shi. Nasir kamar ya maida ta cikinsa, ya rungume ta yana shafa jikinta. Salisu kuwa ya hau bashi labarin yanda ya ganta, ya kuma rinƙa al'ajabin yanda Nadiya ta iya zuwa tun daga Goron Dutse zuwa Kawo. Idan ba mutum ne ya kawo ta nan ba, taya za a yi ta zo nan? Nasir bai iya jan motar ba, sai Salisu ne ya ja motar shi. Shi kuwa ya zauna daga bayan motar da ɗayan maƙocinsu suna ta mamakin inda suka tsinto Nadiya. Nasir kuwa rufe idonsa kawai yayi, yana jin kukan Nadiya a ƙirjinsa, yana jin wani irin suya a ƙirjinsa. Shi ba yaro ba ne, ya san ɗauke Nadiya aka yi, kuma ba wasu ne suka ɗauke ta ba sai mahaifiyarsa, tunda ya san wacece ita. Bai yi magana ba har suka isa gidan da mutane ke cike suna jajanta ɓatan Nadiya. Na'ima kuwa ta ci kuka ta gode Allah, ta yi zaman dirshan a ƙasa ana ta bata baki. Tsayuwar motar su yasa ta miƙe da sauri, inda Nasir shi kuma ya buɗe motar ya fito rungume da Nadiya.
Mutane na ganin ta suka hau hamdala suna alhamdulillah an ga Nadiya, a ina aka ganta? Sosai mutane suka nuna farin cikin su da ganin ta, suka hau tambaya inda aka ganta. Na'ima kuwa da sauri ta tura mutanen ta karɓi Nadiya daga hannun Nasir, tana sauke wani irin ajiyar zuciya. Ta rungume Nadiya gam tana hamdala. Hajara da Hindatu ihun murnar an ga Nadiya ne yasa suka fito daga ɗakin da sauri suka leƙo ta saman bene cikin tsananin mamaki, dan bakin ruwa suka kai ta kuma suna da tabbacin faɗawa za ta yi ta mutu. Amma ga mamakin su wai an ganta, kuma su sun san inda suka kai ta, sai an yi da gaske za a san wajen. Wani irin ihu Hajara ta saka ta sauko daga kan benen ta zube a ƙasa. A ƙasa ta hau kururuwa, ta cire zaninta ta yar, ya rage daga ita sai ɗan siket, sai kuka take tana zubawa kanta ƙasa. Mamaki ne ya rufe mutane suna kallon ta tare da mamakin mai ya kawo ihun nata, ita da zata yi farin ciki an ga Nadiya. Ni kuwa ko kallon ta ban yi ba, na rungume ƴata na haye sama. Nasir kuwa kamar ƙasa ta buɗe ya shige don kunyar yanda take ihu tana watsawa kanta ƙasa, wai nan da sunan mahaifiyarsa ce. Wato gawan Nadiya ta so gani. Mutane kuwa da ba su san me ke faruwa ba haƙuri suka hau bata, suna ba kuka zata yi ba, ta gode wa Allah da aka ga Nadiya ba kuma abin da ya same ta. Nasir shi ma da sauri ya hau saman bene yana jin kamar ƙirjinsa ya faɗo. Sai Hindatu ce ta sauko ta ɗauko mata zaninta ta miƙar da ita suka koma ciki. Da yawa ta ba su mamakin abin da ta yi, sabida tunda aka fara neman Nadiya bata leƙo ba. Amma abin mamaki ana ganin ta ta fito tana ihun kuka, mai hakan ke nufi? Wasu kuma ba su kawo komai ba, sun ɗauka kukan farin ciki da ganin Nadiya. Ni kuwa ina shiga cikin ɗakina na wuce da Nadiya na kullo ƙofar, na kwantar da ita na fara duba jikinta, na ga babu abin da ya same ta, sai ƙafafunta da suka yi butu-butu da ƙasa, sai jikinta da yayi zafi sosai. Bana rabo da ruwan zafi, hakan ne yasa na haɗa ruwa mai bala'in zafi na wanke Nadiya tas, na ƙara zuba wani na hau daddanna mata ƙafa, sai da na ga ya fara saɓewa, sannan na ɗauko rob na shafa mata jikinta. Daɗin wankan yasa take bacci ya ɗauke ta, tana ta sauke ajiyar zuciya. Ni kuwa na zuba mata ido, hawaye na sako min. Ko a ina su Nasir suka ganta? Nasir kuwa a falo ya zauna ya riƙe kansa saboda azabar ciwo da tunanin halin mahaifiyarsa. A haka su Hajara suka hawo sama tana ta kuka. Suna dab da wuce Nasir, Nasir ya ɗago yana, "Umma, ba haka kika so ba ko? Kin so a ce gawar Nadiya na shigo da shi gidan nan. Umma, mai nai miki haka dan Allah dan Annabi? Umma, mai nai miki dan Allah dan Annabi? Ki gaya min na nemi yafiyarki Umma." Nasir ya ce yana durƙusawa akan gwiwarsa. Kukan da yake dannewa ya ƙwace masa. Hajaran bata ce komai ba, ta shige ɗakinta tana jin kanta na ciwo, sabida a rayuwarta bata da burin da ya wuce ta ga Na'ima cikin baƙin ciki a rayuwa. Tunda ta kasa raba ta da Nasir, gwara ta taɓa abin da ta san su ne ranta. Dan ta so Zahiran ta ɗauke, dan ta san ita ce mafi soyuwa a wurin Na'ima. Sai Zahira bata fito ba, Nadiya ta fito. Sai gashi cikin sauƙi, wai har an ga Nadiya. Ba ma ta mutu ba, da ranta. Lallai Na'ima tabbas akwai abin da ta taka da bata iya cin galaba a kanta. Har wani zazzaɓin baƙin ciki ta yi. Nasir shi ma halin mahaifiyarsa da matsanancin tunani sai da ya saka masa zazzaɓi. Ni kuwa ina daga ɗakina ina jin duk abin da Nasir ke cewa Umma. Kukan da Nasir ke yi ya taɓa ni sosai. Hakan ne yasa na sha alwashin kawo ƙarshen wannan matsalar da muke ciki. A daren ranar duk mu ukun babu wanda yayi baccin kirki. Dan Nasir zazzaɓi halin mahaifiyarsa ya hau yi. Ko shigowa ɗakin bai yi ba, a falon yayi kwanciyarsa. Ko sallah da ya saba yi da daddare ma a ranar bai yi ba. Ni kuma hanyar da zata ɓille da ni ya hana ni bacci. Ita kuma Umma baƙin ciki. Duk abubuwan da take min ina tsallakewa. Gashi shugabarsu ta yi fushi ta ce za ta ƙwace komai daga hannunta, tunda Na'ima tana neman fin ƙarfinta. Washe gari Nadiya ta tashi fes, ba wannan kumburin. A haka na haɗa su na masu wanka, na rufe ƙofata na nufi kicin don na ɗora mana abinci. Ban yi tunanin shirya su su tafi makaranta ba. Nasir ma ban gan shi a falon ba, don tunda ya fice da asuba bana jin ya sake dawowa. Sosai na ji ina tausayinsa. Daga Umma har Hindatu ban ji motsinsu ba.
Har na gama abin da nake, na ijiye musu nasu a falo. Na kai mana namu ɗaki da na Nasir. Dan na yi alƙawarin har na cimma burina ba zan ƙara shiga ɗakin su ba. A faranti ɗaya muka ci abinci da 'ya'yana. Son suna ratsa ni, ina kwarara musu addu'a a zuciyata. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.